أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم. Rage kitse. Meye kitse? Kitse na jikin mutum, mai kenan. Ta yaya za ka rage shi? Kitse in yayi yawa mutum bai iya kuzari. Kitse in yayi yawa shi yake haifar ma da mutum ka gan shi da ciki. To ya za a yi ka rage kitse a jikinka? Ka bi hanya mai sauƙi wadda za ka yi amfani da ita. Ki bi hanya mai sauƙi wadda za ki yi amfani da ita ki rage kitse a jiki. Amma da matakan da nake gaya muku kullum. Akwai abubuwan da in kana son ka rage kitse a jikinka sai ka daina amfani da su. Irin su madara, irin su donut ɗin nan, donut wanda za ka ga ana cin shi. Madara wannan sai kin rage ta sosai. Irin su abubuwan da za ka wanda suke kumbura mutum suna nan bila adadin, sai an kiyaye su, irin su chocolate, kayan zaƙin nan da irin wa'annan drinks da ake sha, duk sai kun rage su. To sannan za ku iya rage kitse, da kuma a daure a riƙa motsa jiki. Ya za a yi ku rage kitse? Abubuwa ne guda biyu rak za ku yi amfani da su. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda kuma yake buƙatar magani da muka haɗa da zai tuntuɓe mu ya mana text message, za mu ce ya kira mu insha Allah. Da me da me za ka haɗa, da me da me za ki haɗa ki rage kitse a gidanki kina zaune, ba sai kin je kin sha wahala ba. Abu ne wanda za ka yi amfani da shi, wanda za ki yi amfani da shi ba ma sai ka wani wahala ba, kuma abubuwan masu sauƙin samu. Duk yanda kitse ya kai ga jikinka, ka yi wannan haɗin, insha Allahu rabbi za ka ga yanda za ka riƙa, yanda kitse zai riƙa zazzagewa a cikin jikinka cikin sauƙi. Abubuwa da menene da menene a ƙasa kunne da kyau a ji. Duk bayanin da muke muku muna muku bayani dalla dalla. Ku yi haƙuri ku riƙa rubutawa abin da muke gaya muku domin ci gaban ku. Gali sirri na da gali, tafarnuwa, sala sala sala, ba ƙundun ba, sala sala. A ƙundun wani za a samu guda huɗu, wani a samu guda biyar, wani a samu guda shida. To wannan sala sala ɗin, sala sala 10 za ki samu ki daddaka ta, ki ɗan daddaka ta. Bacin kin daddaka ta, sai ki samu blender, ki ɗan sa ta a ciki, ki markaɗa ta, sai ki juye ta. Sai ki samu, bacin kin markaɗa ta, ko ki yayyanka ta ɗin misali, ki daddaka ta ko kuma ki blending ɗinta, sai ki samu guri mai kyau sai ki zuba ta. Sai ki samu zuma mai kyau 1 liter, lita ɗaya, sai a haɗa a gauraya. Sai ki riƙa shan cokali biyu safe, ki sha cokali ɗaya kafin ki karya. Da yamma ki sha cokali ɗaya kafin ki karya. Safe ka sha cokali ɗaya kafin ka karya. Yamma cokali ɗaya kafin ka ci abinci. Har ta ƙare wannan lita ɗaya. Idan ta ƙare ka ƙara haɗawa. Kun fahimce ni ai? Sala 10 a daddaka ta ko a yi blending ɗinta, sai a juye ta, sai a kawo zuma 1 liter, sai a haɗa a yamutsa, sai a riƙa amfani da cokali ɗaya babba safe da yamma. Amma da safe kafin a ci abinci, da yamma ma kafin a ci abinci. Sai ka sha ta sannan ka ci abinci. Allah ya sa ku gwada. In kun gwada kuma an samu abin da ake so, Sanar da bayan Allah. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.